نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke Ungo Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jekada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Wannan shine majalisinmu na 31 a yau Lahadi, muna 26 ko? 26 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1445. 23? 23 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 9 ko? 9 ga watan, eh? Takwas, a tara. 8 ga watan 10, shekara ta 2023. A satin da ya gabata muna kan gabar da muke magana akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, hijira ta farko saboda cutarwa da tsangwama da azabtarwa daga wato mushrikai. Sun hijira ta farko, mun je da ta kaya, sun dawo akan wani saƙo da ya same su ta baibai, wato ba na daidai ba, kuma dole suka nika kayansu suka ƙara komawa. To kuma sun koma dai, har yanzu dai an ce an gudu ba a tsira ba. Har yanzu dai Ƙuraishawa sun ɗauki matakai musu bita da ƙulle cewa sai sun je Habasha sun sanya wato sarkin Habasha Najashi ya ɗauki matakin maido su a garin Makka. To mun ji irin shirin da suka yi tun daga Makka na yadda za su wato ɗauki hanya mai sauƙi wadda za su taɓolar da su domin a ba su mutanen Makka musulmai su dawo tare da su. To kafin mu ci gaba, yana da kyau mu yi bitar wa zai iya gaya mana matakai guda biyar ko da ɗaya daga cikinsu wanda suka ɗauka domin ganin cewa sun gamsar da Najashi domin ya ba su musulman da suka je Habasha su dawo da su zuwa Makka. Na'am.
Sun je da dukiya sun ka ba wayanda makarabai.
Sun je da kyaututtuka ko na a zo a gani, sun ba dukkanin wani ɗan majalisa na sarki, har da shi kan shi sarki ɗin. Abu na biyu fa? Sun zaɓi wato delegate, wakilai, sai da suka tsaya suka darje suka samu 'yan dangi, manyan mutane.
Kuma waɗanda suke duk inda aka je suna iya magana a saurare su kuma su gamsar akan wannan magana ɗin. Bayan wannan kuma sun yi me? Ban ji yadda ya ce ba.
Sai 'yan majalisa.
An wuce wannan, na'am.
Masu ƙarfi waɗanda ba su da tsoro.
Eh?
Masu ƙarfi waɗanda ba su da tsoro.
Duk ya haɗa wancan ai wanda zaɓen mutanen da suka yi. Sai mai kuma? Sun yi homework. Sun yi mi? Homework. Bayan dama sun ɗauki sun ce za su bayar da kyaututtuka, ba kawai zuwa suka yi majalisa suka yi ba suka bayar da kyaututtuka ba. Kowane ɗan majalisa gida suka bi shi, suka girmama shi, suka kambama shi, suka mai selling idea, suka gaya mai abin da suke so, suka sai tunanin shi, sannan kuma suka gaya mai ga abin da suke da buƙata an zo gaban sarki a yi. Bayan wannan fa, to yanzu dai ga su can sun zo gaban sarki, sun gabatar da buƙatar su, kuma 'yan majalisa sun yi me? Sun yi supporting. Dama an riga an mi? An riga an saye su. To amma cikin iyawa Allah maɗaukin sarki, sai ga shi kuma shi sarki Najashi, duk da iya maganar su da kasance su manyan mutane da cin hancin da suka zo da shi da kuma samun support ɗin 100%, ba wai majority carries the vote ba, duk ɗan majalisa baki ɗaya sun goyi bayan su. Amma tare da wannan, cikin hikimar Ubangiji, sai sarki bai gamsu ba, ya ce sai ya yi bincike, ya yi adalci. Yadda ku zo ku yi naku bayani, to su ma a yi a kira su a ji ta bakinsu. To yanzu shi ne ita Ummu Salama za ta gaya mana cewa ya aka kira su, bayan an kira su kuma ya ta kaya. A satin da gabata mun faɗa cewa su musulmai waye ne zai magana da yawunsu? Shine Jafar bin Abi Talib. A nan babban malamin hadisi Dr. Umar Sani Rijiyar Lemu a cikin littafin sana, ya suna littafin san tarihi, Nabiyur Rahama, ya ce hiwarun baina Ja'far wa Najashi, tattaunawa da ta gudana tsakanin da Jafar da sarki Najashi. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, Ummu Salama ta ce: ثم أرسل إلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعاهم. Sai Najashi ya tayar da wakilai, ya ce a je a kira mai mutanen suka yi hijira daga Makka, musulmai sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fada'ahum, sai aka kira su. Falamma ja'ahum rasuluhu ijtama'u. Bayan da ɗan saƙon Najashi ya zo, ya ce mai martaba sarki ya ce a gaya muku gobe lokaci kaza yana son ganin ku kwanku da kwarkwatarku. Dalilin neman ku kuma shine kunji kunji 'yan saƙo sun zo daga Makka, ga abin da suka zo da shi, saboda haka za a kira ku ne ku kare kanku. Ijtama'u, sai suka tattaru su yi meeting na cikin gida kafin me? Kafin a je can wurin. Sun maƙala ba'duhum li ba'din, sai sashen su ya ce masashi: ma za ta ƙuluna li rajulin idza ji'tumuhu? Yanzu in muka je gaban sarki, me za mu ce da shi? Me za mu gaya mai? Wani irin bayani za mu je mai da shi? Ƙalu, sai waɗansu suka ce: naqulu wallahi ma allamana wa ma amarana bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suka ce abin da ya fi komai sauƙi, ai idan muka je gabansa ba wani abu da za mu gaya masa face abin da manzonmu ya koyar da mu, face abin da annabinmu ya sanar da mu, ya umarce mu da shi. Wannan addinin da ya sa muka baro gidajenmu da 'yan uwanmu da komai namu, to shi ne abin da za mu gaya masa. Ka'inun fi zalika ma huwa ka'in.
Suka ce kuma wala ba ruwanmu, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ba wani lungu ko kwana, musuluncin nan shine za mu yi mai bayani a kansa. Falamma ja'uhu, a lokacin da sahabbai suka zo wajen sarki Najashi, wa qadda'a Najashi asaqifatahu, alhali ya riga ya kira 'yan majalisarsa, har ma ya haɗa da malamai daga cikinsu. Fanasharu masahifahum haulahu. Bayan sun zo kuma, saboda su kambama al'amarin, su ba musulmi tsoro, su firgitar da su, sai suka shimfiɗa, ma'ana suka yi me? Suka buɗe takardunsu na Injila, irin ƙur'anin na meme mai ƙwara ɗaya ɗaya, sai suka buɗe shi, duk wanda ya zo ya ga gasu nan fa yanzu an zo a yi me? A ƙure su. Sa'alahum faƙala, bayan haka sai ga su sun tattaru tare da shi, ga 'yan majalisar shi, ga kuma musulmai sun zo, ga 'yan saƙon Makka. Sa'alahum, sai ya tambaye su, faƙala, ya ce: ma hadha ad-dinu alladhi faraqtum bihi qaumakum? Ina tambaye ku Jafar, wannan addinin wani irin addini ne wanda ya sa kuka rabu da mutanenku? Walam tadkhulu fi dini wala fi dini ahadin min hadhihi al-umam. Kuma abun mamaki, bayan kun ƙi addinin mutanen kun samu iyaye da kakanni suna yi, kuma kun zo gari na kun samin da addini daga sama, da littafi daga sama, da manzon da Allah ya aiko, kuma nima addinin na kun kyamace shi ba ku yi ba. Kai bugu da ƙari ma, addinin da kuka zo da shi ma ba mu san da shi ba, babu wani addini da aka taɓa yi irin shi, sabo ne kuka zo da shi. Suna jin wannan, me zai faru? Jikinsu zai mi? Zai yi sanyi, su ga cewa kai, an yafa sarki shi ma ba an riga an cikinsa ba. Qalat, sai Ummu Salama ta ce, fakana allazi kallamahu Ja'far bin Abi Talib, sai kasance wanda ya wakilci musulmi a wannan lokacin, wanda zai magana da yawunsu, shine Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu. Faƙala lahu, sai Jafar ya ce mashi: ayyuhal malik, Allah ya tarmiki mai alfarma sarki, kunna qauman ahla jahiliyatin na'budul asnama. Mu ɗinnan da ka gani mun kasance waɗansu mutane ne wanda suka tashi a cikin jahiliya, babu addini kowane iri tare da mu, ba mu da aiki face bauta wa gumaka. Wa na'kulul maitata, sannan muna cin mushe. Wa na'til fawahisha, sannan kuma duk wata ɓarna, saɓo, abu mara kyau, to wannan aikinmu ne. Wa naqta'ul arhama, muna yanke zumunci, ba abin da ya dame mu da sada zumunta. Wani si'ul jiwara, sannan muna muna na zamantakewa da abokin zama, makwabci na tafiya ne ko makwabci na gida da makamantansu. Ya akulul qawiyyu minna da'if, sannan kuma kishin dankali muke rayuwa, babba saman ƙarami, saboda haka kullum ƙarami ke shan wahala, manya ke jin daɗi. Iban baka da ƙarfi, kai ba ɗan gidan wane ne ba, baka da kuɗi, to kai kullum kana cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Sai mutum ya zo ya taka ka, kai magana ya mare ka, saboda me? Shi babba ne, mai ƙarfi ne, ba yadda ka iya. Fakunna ala zalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna. Haka muka ci gaba da rayuwa a irin wannan abin da na gaya ma, har da sai da Allah maɗaukin sarki ya tayar da manzo a cikinmu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum na'rifu nasabahu, wanda wannan manzon mun san danganinsa.
Mun san tsatson da ya fito, ɗan babban gida ne. Wa sidqahu, mun san mutum ne mai gaskiya. Wa amanatahu, mun san mutum ne mai amana. Wa afafahu, mutum ne mai kamewa, mai hali na dattaku. Ba mu san shi da wani abu na Allah wadai ko turba. Fada'ana ilallahi linuwahhidahu. Sai gashi wannan mutumin da Allah ta mu shine waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kira mu zuwa ga mu kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. Wa na'budahu, mu bauta wa Allah shi kaɗai. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi. Ya kira mu cewa mu daina bautawa duk wani abu da muke bautawa mu ɗin mu da iyayenmu, min hijaratin, na wato duwatsu, wal authani, da gumaka. Abin da ya sa muna yi na bautar gumaka, mutum ya zo ya samu dabino ya sa shi cikin turmi ya yi maimi, ya daka shi ya yi maimi, ya zo ya haɗa ya yi mutum mutumi, zai ce ga Allahn shi. Akwai hankali a ciki? Babu hankali. Kuma in buƙata ta zo sai ya cire mai kai ya cinye, ya cire hannu, ya cire kafa. In dama ta samu kuma sai a ƙara saba wani aimi, kuma shi za a zo a bautawa. Dofa talibu wal matlub. Ya ce to haka muka samu kanmu a wannan hali. Saboda haka wa amarana bi sidiqin, bayan ya ce bauta wa Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, sai umurce mu mu kasance mutane masu gaskiya a cikin zantukanmu da kuma ayyukanmu. Wa amarana bi sidqil hadith wa ada'il amana, mu kasance mutane masu amana. Wa silatir rahimi, mu kasance masu sadar da zumunci. Wa husnul jiwari, mu kasance masu kyautata wato zamantakewa da maƙwabtaka. Wal kaffi anil maharimi wad dima'i, ya umarce mu kuma mu kame hannunmu daga wato abubuwan da Allah ya haramta da kuma jinainan mutane. Ya gabata a baya cewa Larabawa mutane ne waɗanda su ba abin da yake gabansu sai a tada jijiyar wuya, a ba hammuta iska, a yi yaƙe-yaƙe. Shi yasa ma suke da wata ƙa'ida cewa alƙatlu anfa lil qatli. Shi yasa sai musulunci zo da ƙara tafi wannan shine me? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Wa nahana anil fawahish, wannan manzon ya hana mu da yin alfasha, duk wani abu na sabon Allah ya hana mu gare shi. Wa qawli zur, ya hana mu da yin ƙiran ƙarya. Wa akalil amwalil yatim, ya hana mu daga cin dukiyar marayu. Wa qazafil almuhsanat, ya hana mu wato yin ƙazafi, sharri, ƙiran ƙarya ga mata wanda suke kamammu na Allah, mutanen kirki. Wa amarana an na'budallaha wahdahu, ya umarce mu mu ci gaba da bautawa Allah shi kadai. La nushriku bihi shay'a, kar mu yi tarayya da Allah da komai, duk wannan gumakan mu yi watsi da su. Wa amarana bis salati waz zakati was siyami, ya umarce mu cewa mu riƙe sallah, mu bayar da zakka, mu lizimci yin azumi. Qalat, sai Ummu Salama ta ce, fa'addada alaihi umural Islam. Haka dai Jafar bin Abu Talib ya ci gaba da jera masarki Najashi abubuwan da musulunci ya umarni da su da wanda ya hana, da irin kyawawan ɗabi'u da halaye da manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗora su a kai. Fasaddaqnahu wa amanna bihi wattaba'nahu ala ma ja'a bihi. Yace wannan abubuwan da kaje, Allah ya taimaki mai alfarma sarki, wannan ya sanya sai muka gazganta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai muka yi imani da shi, sai kuma muka bi abin da ya zo da shi. Fa'abadana Allah wahdahu, sai muka ci gaba da bautawa Allah shi kadai.
Falam nushrik bihi shay'a, ba ma yin shirka da ma harrama alaina. Muka ci gaba da haramta abubuwan da wannan manzon ya zo mana da haramcin su, ya ce abu kaza haramun ne, ku bari. Wa ahalalna ma ahallalana, muka ci gaba da halatta abubuwan da ya halatta mana. Idan ya ce abu kaza babu kyau, sai mu yadda, mu yi imani, mu gasganta, mu daina yinsa. Idan ya ce abu kaza da abu kaza yana da kyau a yi, ya halatta, sai mu gasganta shi ko mu ci gaba da yin wannan abu. Fa'ada alaina qaumuna, to shi kenan fa kan wannan abubuwan sai kawai mutanenmu suka sa mana karan tsana, suka ji ba sa son mu, suka riƙa mana ta'addanci. Fa'azzabuna wa fatanuna an dinina, suka dinga yi mana nau'uka daban-daban na azaba. Wa fatanuna, suka yi ƙoƙarin fitinanmu, an dinina, daga wannan addini na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Liyarudduna ila ibadatil awthan min ibadatillahi. Duka abin da suke so shine su maido mu ci gaba da bauta ma wa'yancan duwatsun da wa'yancan gumakan, mu daina bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, suna so mu dawo ma tarkon mu mai taɓo, abubuwan da muke halattawa na munana, na shan giya, na zina, na caca, mu dawo mu ci gaba da halatta su. Falamma qaharuna wa zalamuna, a lokacin da suka rinjaye mu, suka fi ƙarfinmu, suka dinga zaluntanmu, wa shaqqu alaina, suka tsananta mana al'amuran, suka yi mana tsanani, wa hawalu bainana wa baina dinina, suka yi ƙoƙarin shiga tsakaninmu da addini. Muka fahimci in muka ci gaba da irin wannan rayuwa a Makka, to fa za mu bar musulunci kwata-kwata, ba mu ba musulunci, saboda sun riga sun fi ƙarfinmu kuma sun sha aradu sai sun raba mu da me? Da musulunci. To kharajna ila baladika wakhtarnaka, sai muka yanke shawara cewa kawai abin da ya kamata mu zaɓi addinin musulunci, mu bar garinmu, mu bar 'yan uwanmu, mu bar dukiyoyinmu, domin mu tsira da me? Da addininmu. Shi ya sanya wakhtarnaka, kuma duk duniyan nan ƙasashen da muke jin labari, sai muka zaɓe ka, muka ga cewa kai sarki Najashi kai ya dace a ce mun zo ka karɓi wato baƙuntanmu, alaman siwaka, akan duk wanda ba kai ba. Waragabna fi jawarika, muka yi kwaɗayin a ce mun shiga ƙarƙashinka, mu yi maƙwabtaka da kai domin ka ba mu kariya. Warjauna Allah nuzlama indaka ayyuhal maliku. Duk ba abin da ya sa muka zaɓe ka muka bar kowa, domin muna ma kyakkyawan zato, muna ma fatan cewa kai a wurinka ba za ka bari a zalunci kowa ba. Kun ji mukaddima ta farko? Suna mana su faɗa jiya, yanzu duk an yi mi? Duk an roshe shi. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, fa qala lahu an-Najashi, sai Najashi ya ce mar Jafar, hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay'in? Duk na ji bayaninka, amma yanzu ka ce shi wannan manzon ya zo muku sako daga Allah ko? Kuma wannan saƙon duk shi ne ka jera abubuwan da ya ƙumsa na ayi da a bari. Shin cikin abin da ya zo muku da shi yanzu akwai wani abu tare da kai wanda za mu iya gani da idanuwanmu ko kunnuwan musu saurara, mu iya fahimtar gaskiyar abin da ya zo da shi da abin da kake faɗa? Faƙala lahu Ja'faru, sai Ja'far ya ce na'am, ya ce ƙwarai ko akwai shi. Faƙala lahu Najashi, sai Najashi ya ce faqra'uhu alayya, to karanta man inji. Faƙara alaihi sadaran min suratu Maryam, kaf ha ya ain sad.
Daga nan ya je can wajen mi wasu fil kitabi Maryama idan tabazat min ahliha makanan sharqiyya. To daga nan fa yanzu su menene, wani addini suke yi? Kiristoci ne. To sai suka kashe kunne suna jin labarin asalin wadda daga nan ne annabin sai samu ya samu asali. Wattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Qalat mi a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiyya. Sai ta ce mi anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Ce ta yaya zan samu ɗa alhali ni ban taɓa yin aure ba, sannan kuma ni ba karo bace, ba na harkar dadiro. Ƙala kazaliki ƙala rabbuki. To haka dai ya ci gaba da karanta mai, da shi da mace suna sauraren me ake yi, me ke gudana, har ga Annabi Isa ya mi ya zo duniya. Fatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To yanzu ga Annabi Isa ya zo duniya, ya bayyanar da kanshi. Yanzu wannan kirin ne babba daraja ce wurinsu cewa musulunci ya zo da me? Kyakkyawan ambato na Maryam da waye? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya zo musu da bayanan da su kansu a littafinsu ba wannan bayanan dalla-dalla na yadda aka yi abubuwan su kasance. To sai jikinsu ya sanyi, sarki ya gamsu da abin da aka zo da shi. To me zai faru? Ga wakilan Ƙuraishawa zaune, ido ya rina fata. Yana gama karanta musu, fa baka wallahi Najashi hatta akhdala lihiyatahu. Sai ga sarki musulmi Najashi kawai hawaye na dararan masa har sai suka cika me gemunsa, saboda ya ji maganar Allah ta ratsa shi, ya ji wani saƙo da bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Wa bakat asaqifatuhu hatta akhdalu masahifahum hina sami'u ma tala alaihim. Su ma 'yan majalisa sai ga su kowa jikin shi ya yi sanyi, ya yi la'asar, hawaye suna zuban musu, har ma sun riƙa zuba ga wato littattafan da suka aje gabansu a lokacin da suka ji abin da aka karanta musu na littafin Allah. Sun maƙalan Najashiyu, bayan wannan sai Najashi ya ce, inna hadha wallazi ja'a bihi Musa la yakhruju min mishkatin wahida. Ya ce wallahi wannan abin da Jafar ya karanta da abin da aka saukan ma Annabi Musa daga wuri ɗaya suke. Da jin su ka san saƙo ne daga me? Daga wuri ɗaya, abu ɗaya ne su. In taliqa fa wallahi la uslimuhum ilaikum abadan wala akad. Sai ce ma wakilan Quraisha, ce kai, ku tashi ku bani wuri, ku sanar inda kuka yi, wala har abada ba zan ba ku wannan mutanen ku koma da su ba, ko da wasa ko da gigin bacci ba na ba ku su. Allahu akbar. Musulmi sun yi mi? Sun yi nasara. Me kan zuwa ga nasara? Shine gaskiya.
Abin da suke kansa na addini na gaskiya da kuma suka tsaya akan gaskiya ba rufa-rufa. Kafin mu wuce, idan muka kalli wa'annan abubuwan baki ɗaya da ya faɗa, za mu ga cewa su ne musulunci ɗin, kuma su ne mafi yawa yanzu muka yi rauni a gare su: faɗar gaskiya, riƙon amana, kiyaye alƙawali, sadar da zumunci da sauransu. Za a ga nan wurin da za a rufe masallacin nan, a ce wanda tun da muka ci satin da ya wuce zuwa yau bai karya ba ya ɗaga hannun shi, sai ga cewa mi da wahala. Karya ma ta zama jiki, wani bai kusa lokacin zai karya ba. Ita amana yau ta kai mu lokacin da annabi yake cewa in ana neman mai gaskiya sai an tsaya an yi tunani cewa wane, wane, wane. Galibin rayuwar babu amana a cikinta. Shi alkawali ma har title ke gare mu ko African time. Da za a ce ƙarfe 8, ka zo 8 da ce a kai ko ai wane yanzu 8:30 ta yi, bai koji a jikinsa cewa shi ya yi ba daidai ba. Ita maganar zumunta, illa man rahimallahu, zumunci ya yi kankanta. Mutum ne yanzu zai tashi ce zai je Nijar ko Ghana wurin kasuwanci, unguwarsu ɗaya da wan baban shi ko wan mamashi ko kanin mamashi, amma sai dai ji labarin ya tafi. Baya da haƙƙin ya gaya masa, baya buƙatar addu'arsa, baya komai, sai dai ji an cewa ne yana ƙasa kaza, shikenan. Mutum zai je umara ko hajji, sai dai kanin baban shi ko kanin mamashi ya ji labari sai alhaji wani ai satin da ya wuce suka tafi umara. Yana nan yana tunanin sukarin da zai sha kunu da shi ga azumi. Yana faɗa, yana yawan maimaitawa, in azumi ya zo ka biya naira miliyan 1.5 ko miliyan 2 ka je umura, ƙannin mahaifanka ko mahaifiyarka suna buƙatar shinkafar da za su ci ga azumi ko kunu da sukari da za su sha, baka ba su ba. To wallahi wanda ya je Umaru ma ƙauyen can na hanyar a da ya je Umaru ma ya ziyarci ƙanin mahaifiyar shi ba shi naira 50,000 ya fi ka. Umararka ba ta da wani amfani don ka bar abin da yake wajibi ka je ga mustahabbi. Suka zuwa ziyara Umaru ma ya fi zuwa mi ya fi zuwan ka umura. Kullum musulunci yana da fiqhul aulawiyat, suka akwai muwazanat, sai ka auna wannan wajibi ne, wannan mustahabbi ne, wannan abu ne muwassa, wannan abu ne mudayyaq, wannan abu ne lazim, wannan abu ne muta'addi. Sai ka auna, ka kalli priority, me yafi muhimmanci cikin masu muhimmancin duka, wanne yafi wani muhimmanci. To idan ana magana wajibi da sunna, sai ma an tsaya auna, ba ma buƙatar sai an auna a nan gurin. To ko da wajibin ne, sai ka kalli wane ne muwassa, wane ne mudayyak, wane ne wajibin da ana iya yin shi yau, yana yiwa ma gobe a yi shi, yana yiwa a bari sai sati mai zuwa ko wata mai zuwa. Wane ne yanzu ake buƙatar shi, dole yanzu za a yi shi, in ya wuce ya wuce. Sannan cikin ayyukan da zan yi, wani aiki ne lazim, wane ne muta'addi, wane ne idan na yi shi ni a karan kaina zai tsaya. Idan na yi nafila, kaina na yawa ta sallah. In na yi nafila ta azumi, kaina na yawa. Idan na je umura, kaina na yawa. Kuɗin umuran nan da zan zo in sai buhun sukari da na gero na shinkafa da raba mabukata, ya zama me? Ya zama muta'addi, abin da zai amfani waɗansu, ya fi wancan abin muhimmanci. Wannan ana yawan faɗa ne saboda munan galibin mu talakawa ne, ko tana yiwa nan gaba kaɗan wasu kasance ba da mukaman gwamnati ko wasu hamshakan masu kuɗi ko sarakuna da makamantansu. Domin Bahaushe ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Saboda haka in ka zama wani abu, ka riƙa tuna irin waɗannan abubuwa ɗin domin kai abin da ya kamata. Allah ya sanya mu dace. Wannan shine gaba ta farko za ka yi ƙarshe tattaunawa tsakanin Musulmai da wakilan mutanen Makka. To yanzu mutanen Makka sun kwashi me kunyarsu, sun koma masauki ba Makka ba. Sun haƙura, sun tsaya nan. Shine ma ce muhawalatun ukhra lil waqi'iyyati bainal muhajirin wan Najashi. Suna koma masauki kuma sai suka ƙara yin wani tsari da tunani na yaya za a yi dai sai sun raba al'ummar musulmi da Najashi. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, sai Ummu Salama ta ce, falamma kharaja Amr bin al-As wa Abdullah bin Abi Rabi'a, a lokacin da wannan wakilan mutanen Makka, Amr bin al-As da kuma Abdullah bin Rabi'a, suka fita daga wurin, daga masarautar Najashi, ya ce su tashi su ba shi wuri min indihi. Qala Amr bin al-As, sai Amr ya ce ma dan uwansa, wallahi la'unabbi annahunna gadan aibahum indahum. Ya ce wallahi ba nan ta tsaya ba, zan ƙara neman waɗansu 'yan majalisa su neman mana appointment na mai alfarma sarki, cewa muna da abin da muke so mu ƙara isar da saƙo. To in na zo kuma gobe, wallahi zan fasa ƙwai, ba abin da zan bari. Thumma asta'silu bihi hadara'ahum, zan zo in fasa kwai duk wani abu da na san in na faɗe shi zai hasala su, zai sa samu matsala tsakaninsu, to ba zan bashi ba sai na faɗa. Qala, sai Ummu Salama ta ce, fa qala lahu Abdullah bin Abi Rabi'a, sai Abdullah ya ce ma Amr bin al-As, wa kana atqar rajulain fina, ta ce shi ne ya fi sauƙi akan wurin nuna mana adawa da kuma cin zarafinmu. Kar ku manta fa zaɓo su an kai ko? To duk yadda mutane suke na kirki, cikin su akwai mi wanda ya fi zama na kirki. Duk da mutane suke na banza, akwai mi akwai wanda ya fi zama na banza. Lokacin da ake ƙato da gora, matasa kun san ƙato da gora? Lokacin da ake fashi na 'yan gungume a aji, an tare mutane ana caje su, wannan amsa kuɗi ana bashi yana sawa aljihu, wasu na cajin wasu, shi kuma yana kallon 'yan manyan kuɗi, shi ma yana ɗan ɓoyewa. Sun ce, habawa ne, ana aiki kana sata? Wato shi ya ga, wato shi cikinsu ba lalatacce ne, operation ake yi kuma shi ta kanshi yake yanzu. Da haka abin yake, duk lalace mutane akwai mai sauƙi a cikinsu. Shine ta ce shi Abdullahi bin Rabi'a shi ya ɗan fi sauƙi akan Amr bin al-As. Sai ce la taf'al, ya ce da Allah karkai, ai yanzu dai mu duk abin da ya kamata mai shi kenan, a ƙyale su. Fa inna lahum arhaman, shi ai ko babu komai yan uwanmu ne na jini, tsatson mu ɗaya, in aka bi kowa nan iyaye da kakanni duk haɗuwa ake yi, shi kenan mu sa musu ido. Wa in kanu qad khalafuna, duk da yake sun saba mana a cikin addini, ma dai mu yi haƙuri mu ƙyale su. Qala, ya ce wallahi la ukhbirannahu annahum yas'umuna anna Isa bin Maryam abdun. Yace wala ba zan yi haƙuri ba, sai na nemi wani sabon appointment da sarki, kuma in na zo zan gaya musu cewa wanda kuke bauta wa Masihu su sun ce bawa ne. Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta ce, thumma gada alaihi gada, sai gobe su biyu su hukuma wajen mai martaba, an nemi musu appointment su gan shi. Faqala lahu ayyuhal malik, sai shi Abdullahi bin al-As, Amr bin al-As ya ce, ya kai mai alfarma sarki, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan azima. Wannan mutanen da ka gani jiya sun zo suna faɗar wata magana mummuna mai matuƙar muni da girma akan Isa. Fa arsil ilaihim, mai alfarma ina neman alfarma a ƙara ba su lokaci su zo mu haɗu. Fas'alahum amma yaquluna fihi, in sun zo ka tambaye su cewa ku me matsayin ku akan Isa, me kuke cewa a kansa?
Qalat fa arsala ilaihim, sai ta ce sai sarki ya karɓi wannan. Qalat, ta ce, walam yazal fina mithluhu, al'amarin dai bai gushe ba kamar wanda ya gabace shi. Fashtama alqaumu, sai musulmai suka haɗu guri ɗaya. Faƙala ba'aduhum li ba'adin, sashen suka ce masashi, ma za ta na fi Isa iza sa'alakum anhu? To kun faji abin da ya je kuma ya ƙulla. Yanzu idan kun je gaban mai alfarma sarki ya tambaye ku dangane da Isa, mi za ku ce? Ƙalu, suka ce, na ƙulu wallahi fihi ma ƙala Allahu wa ma ja'a bihi nabiyuna. Ce wallahi mu in mun je kawai abin da za mu faɗa shine menene Allah ya faɗa dangane Annabi Isa, menene manzonmu ya zo da shi. Ka'inan fi zalika ma huwa ka'inan. So wallahi ba mu gudunta, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Shi kenan, ga sunan sun gan mitin, sun zo wato fada mai alfarma sarki. Falamma dakhalu alaihi, a lokacin suka shigo fada, qala lahum, sai sarki ya ce da su, ma za ta na fi Isa ibn Maryam? Me kuke cewa dangane da Isa ɗan Maryam? Faƙala lahu Ja'far bin Abi Talib, sai Ja'far ya ce da shi, naqulu fihi alladhi ja'a bihi nabiyuna, abinda muke faɗa a kansa shine abinda manzonmu ya zo da shi, bayanin da manzonmu ya yi mana. Wa huwa abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalmatuhu alqaha ila Maryama al-azra al-batul. Mu abinda muke cewa shine Isa bawan Allah ne, kuma manzo ne na Allah, kuma ruhi ne na Allah, kuma kalma ce wadda Allah ya jefa zuwa ga Maryam al-Azra al-Batul, wadda take wato budurwa, sannan wadda kuma ta kange kanta daga aure, ba ta aure balantana ta yi fasikanci. Wa kalmatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Qalat fadaraba Najashi yadahu ila al-ard. Ummu Salama ta ce Najashi na jin wannan maganar ko sai buga hannunsa ga ƙasa. Fa akhadha minha udan, sai ya ɗauko wani icce. Thumma qala, sai ya ce, ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hadha al-uda. Yace wallahi abin da ka faɗa dangane da Annabi Isa bai wuce haka ba, ma'ana mu ma haka muka san shi a addininmu. Fatana kharat batariqatuhu hawlahu hina qala ma qala. To amma fa a lokacin sai 'yan majalisa kawai suka tayar da hayaniya. Haba mai martaba, ya za a yi su ce kaza, su ce kaza? Sai wuri majalisa ta ruɗe, sai su gama hayaniyarsu, tun da abin da yake ma'azalallahu bihi min sultan. Da zai ce ku buɗe littafi ku gaya mana, ba su da abin da za su faɗa saɓanin wannan. Amma abin da yake wanda yake ta'assara fi qulubihim, sun saba da shi da ke babu shi a cikin littafi. To haka dai dole suka haƙura. Faƙala, sai ce, wa inna khartum wallahi izhabu fa antum suyufun bi ardin. Sai ce al'umma musulmi, ku tashi ku koma masaukinku, wala za ku zauna cikin aminci, ba wanda zai taɓa ku. Man sabbakum gurima, summa man sabbakum gurima, summa man sabbakum gurima. Ya ce ku je ku zauna salin alin cikin aminci a ƙasar Habasha. Duk wanda ya zage ku, wala zai shiga kurkuku, zai ɗanɗana. Duk wanda ya tsokane ku zai haɗu da hushin sarki. Duk wanda ya samu ku karan tsana, to zai haɗu da fushin hukuma. Ma'ana ya ja kunnen mi 'yan majalisa. Dama Hausa sun ce ana tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. 'Yan majalisar sarki an ja musu kunne, Sauran yaku bayi fa, kowa zai kama kanshi. Ya ce fa ma uhibbu anna li dabran zahaban wa anni azaitu rajulan minkum. Ya ce wallahi ba na fatan da za a ce za a bani wani dutse babba na zinari in cutar da mutum ɗaya daga cikin al'ummar musulmi. Ce wallahi ba na fatan wannan abu, da rana ɗaya ba na tunanin wannan. Ruddu alaihima hadayahuma fala hajjata lana biha. Sai ce kai saka waziri, ce eh, ce saƙon da suka zo da shi na kyautan nan na sarki, kuma ina da labarin shi majalisa duk an baku, kowa ya tattauna shi a maida musu kayansu, ba mu da buƙatar abin da suka zo da shi. Kafin daga sun ƙara gane mi cewa sun tashi tutar babu. Da saƙon nasu yana nan, suna tunanin nan gaba kuma a koyo su samu ƙofar da za su shigo. To yanzu an maida masu kayansu. Ya ce fa wallahi ma akhadha Allahu minni ar-rashwata hina radda alayya mulki. Ya ce na rantse da Allah, ni ina sani, ina da tarihi, wannan mulkin da Allah ya bani ban bayar da cin hanci da rashawa ba. Allah ya maido mana wasu wani gidan sun so su ƙwace, an so a man rubda ciki, na ban ma Allah al'amarin, kuma shi ya maido mana ya bani. Akwai wanda sun fi ni kuɗi a gidanmu na sarauta, sun fi ni kusanci, amma Allah ya bani. Na'am, fa wallahi ma akhadha Allahu minni rashwa hina radda alayya mulki fa akhudhu rashwata fihi. Ci to ni dan me da zan karɓi rashawa kuma cikin mulki na? Ba zai yi ba. Ku kalli wata ka'ida mai kyau. Dan siyasar da ya baka waya da 2,000 ka zaɓe shi, dan Allah in ya je majalisa ko yana gwamna, in yi a ringizo da dukiyarku, kana da bakin magana? In ka ce Allah ya isa, wa kawai Allah ya isa? Kanka kai wa Allah ya isa. In ka ce Allah ya tsine mai, kanka ka tsinewa, saboda da kai an kai abubuwan da an kai, sayan ƙuri'a aka an kai. To kuma shi yanzu ba zai hidda kuɗin shi ba? Dole ya fitar da kuɗin shi. Suka duk wanda ya san ya karɓi wani abu ya yi zaɓe, to ya tuba mu Allah, ya istighfari, kuma ya kama bakin shi ya mui kamar kafiri ya ci shirwa, nan bai da bakin magana. Kai ma da baka karɓa ba, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana yin addu'a ta alkhairi gami ga shugabanni, ba shari za ka faɗa a kansu ba. Ya ce wa man ata an nasa fiya fawti'uhum fihi. Ya ce saboda babu dalilin da zai sanya in yi wa mutane na biyayya, ni da ya kamata, ni ya kamata a bi, a ce ni zan bi, to ai an koma baya. Qalat Ummu Salama fa kharaja min indihi makbuhina mardudan alaihima ma jaa bihi. Sai ga su Abdullahi bin al-As, Amr bin al-As da waye da Rabi'a sun fita daga wurin sarki, daga majalisa, suna wato tozartattu, an mayan masu da abin da suka zo da shi. Wa qamna indahu bi khairi darin ma khairi jarin. Mu kuma alhamdulillahi muka koma masaukanmu a cikin aminci da zaman lafiya, aka ƙara kyautata zamantakewa da mu, muka zauna salin alin cikin aminci. Allah sarki ya amintar da mu. Nan ne malai kawo ƙarshe kuma lokaci yayi. Wannan yana nuna mana cewa shi idan Allah ya ba mutum mulki, to ko wanda ba musulmi ba ya kamata kai mai adalci. Kuma duk musuluncinka, in ba adalci a cikin shugabancinka, to akwai matsala babba. Haka wannan kuma yana nuna mana cewa kullum fa gyara yana nan, ɓangaren talaka da ɓangaren wa masu mulki. Saka mu tun farko foundation ɗin da muka ɗora ba nan ba mai kirki ne muka ɗora ba. Mutanen da muka ɗora, kuɗin su suka fidda, suka sai tashin farko, suka sai delegate, aka yi zaɓen firamare, ko ba haka ba? Su dama delegate ai kasuwa suke, wannan sanannen abu ne su dama. To amma abin mamaki, idan delegate na jihar Sokoto ba su wuce su 300 ba ko 400 ba, To masu zaɓen jihar Sokoto sun kai mutum miliyan 1.5 ko miliyan 2. To su ne abin mamaki a ce sai an sai su sannan za su bayar da ƙuri'a. Kuma wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Dukkanin manyan fatuttuka kowa ƙoƙarin yake fitar da abin da zai ba da fi na wani domin a zaɓe shi. To kuma ga sakamako nan muna gani. Gero kahin sabo ya hito ya kai 1,400. Ko da ke matasa ba san kuɗin gero ba ko? Ma ai suna sayan kunu da sahe. To haka abubuwan suke. In muna so mu gyara, sai mun gyara halayenmu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.